أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وما sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau shirinmu na Hannunka Mai Sanda muna tafa da muhimmin saƙo akan abin da ya shafi tsarki da nasaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce take babu wata nasaba, ba wani tsarki da ya kai tsarkin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wata nasaba da ta wuce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya haɗa da tambayoyi na mutane da dama da kuma son ƙarin wayar da kai, musamman ga abin da yake zuwa yake komowa a yau da gobe. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji maɗaukakin sarki ya yabe shi cikin Alƙur'ani, ya tsarkake shi, ya girmama shi da cewa wa taqallubaka fi sajidina. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda, ya yi magana fassara akan ma'anar wa taqallubaka fi sajidin. Ya ce ai ma'anarta min nabiyyin ila nabiyyin hatta akrashtuka nabiyya. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam hasken shi da tsarkinsa, ma'ana tun da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a bayan Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, ya taho ne har izuwa kan Abdullahi ɗan Abdulmuɗallibi alaihi salatu wassalamu, waɗannan bayin Allah zuwa kan Abdullahi dukkansu masu tsarki ne. So da haka Alƙur'ani Allah ya faɗa wata ƙallubaka fi sajidina. Abdullahi ɗan Abbas ya ce ana jujjuya ka min arhamin zakiya ila arhamin tahira, har kuma ka fito a jikin Sayyidina Abdullahi da Sayyida Aminatu bintu Wahabin. Manzala sallallahu alaihi wasallam sunansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ma'anarsa abin halittu gaba ɗaya su gode da samuwar shi, su gode da samuwar shi, saboda albarka da Ubangiji maɗaukakin sarki ya mishi, su samu albarkacinsa. Ɗan Abdullahi, shi kuma Abdullahi, shi wannan bawan Allah rayuwarsa a cikin garin Makka gaba ɗaya kaf an san yadda ya rayu, rayuwa tsarkakakkiya, rayuwa mai kyau. Shi ne ɗan Abdulmuɗallibi, ɗan Hashimu, ɗan Abdumanafin, ɗan Ƙusayi, ɗan Kilabi, ɗan Murrata, ɗan Galibi, ɗan Fihiri, ɗan Lahabi, ɗan Maliki, ɗan Nuzari, ɗan Ma'adi, ɗan Adnani. Waɗannan bayin Allah daga kan Abdullahi zuwa Adnan alaihimu salatu wassalamu, su ba annabawa ba ne, amma ittifaƙan zamani ya tabbatar da ingantacciyar rayuwa da suka yi wajen bin Allah Maɗaukakin sarki. Shine Malam Ibn Malkabi yake cewa kataftu linnabi kamsa mi'ati ummin fama wajadtu fihinna Sepahan wala shay'an alaihi mimma kana alaihi aljahiliyyati. Yace ni da hannuna na rubuta ɗaiɗai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 500. A cikinsu ban samu ƙwaya ɗaya wanda ya aikata wani aiki na wawaye jahilai ba. Wato ma'ana wayannan bayin Allah daga kan Abdullahi, Abdulmuttalibi, Hashimu, Abdumanafi, Qusayyi, Ghalibin, Fihiri, Lahabin, Kilabi, Malikin, Muzari, Ma'adi, Adnanin, wato bayin Allah ne na gari. Ɓangaren mahaifinsa Abdullahi. Sayyida Aminatu bintu Wahabin, wanda ita ce ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, A cikin garin Makka, kafin yin aure da wani abu ya faru, sai na Abdullahi ya je ya samu mahaifiyar shi, yana ce mata: "Uridu minki an takhaduba li imra'atan zati hasanin wa jamalin wa nasabu alin." Mahaifiyarsa ta ce: "Hubban wa karamatan laka ya waladi." Ya ce: "Ya mahaifiyata, ina so ki neman mini mata mutuniyar kirki, ‘yar dangi, ma'abociyar nasaba kyakkyawa, kuma ma'abociyar kyan hali da kyan ɗabi'a." Ta ce: "Na karɓa, na yadda ɗana," da girmamawa. Aka ce da ta shiga cikin garin Makka tana lalube daruhi a Arabi wa banatil Hashim, falam yu'jibuha illa Aminatu bintu Habin. Bata samu matar da ta dace da irin buƙatar ɗanta Abdullahi ba, alaihi salatu wassalamu, sai Sayyida Aminatu bintu Wahabin. Daga nan aka yi magana da iyaye, dama suna da dangantaka a tsakaninsu, domin ita Sayyida Aminatu ‘yar Wahabi ce, ‘yar Abdumanafi ce, ‘yar Abdumanafi ce, ‘yar Zuhurata ce, ‘yar Kilabi ce, ‘yar Murata, daga zuri'arsu wanda ake kiranta Bani Zuhura. Kuma Bani Zuhura an san su sun yi shuhura wajen addinin Allah da tsayawa addinin Allah tun kafin zuwan musulunci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tun kafin haihuwar shi. To sai da Aminatu bintu Wahabi an yi aurenta a watan Rajab a daren Juma'a, ma'ana Alhamis daren Juma'a. A wannan lokaci aka samu cikin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sallallahu alaihi wasallam. Shine Malam Busiri yake cewa: "Lam tazal fi dama'inil kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u, ma madat fataratun min rusulin min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya'u." Ma'ana ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kowane annabi in zai wuce zai ce yana zuwa bayana wane ne? Ya ce shi ne wanda ake kira Ahmad sallallahu alaihi wasallam, saboda bishara da ake yi na cewa yana zuwa shine annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallam. Sannan iyayen shi ɗin nan, malai sake cewa: "Wabada lil wujudi minka karimun min karimin aba'uhu kurama'u." Iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam samuwarsa samuwa ce wacce take mai girma, wacce ta bayyana cikin girma. Iyayensa ma'abotan girma ne sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Wasilatu dan Asqam yana maganan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna Allah astafa min walad Ibrahim Isma'il, wastafa min walad Isma'il bani Kinana, wastafa min bani Kinana Quraishan, wastafa min Quraishan bani Hashim, wastafani min bani Hashim." Wa qala Imam Turmuzi: "Wa haza hadisun sahih." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inji Wasilatu dan Asqam, ya ce Ubangiji ya zaɓa daga cikin ‘'ya'yan Annabi Ibrahim, ya zaɓi Annabi Ismail. Daga cikin ‘'ya'yan Annabi Ismail aka zaɓi Bani Kinana. Daga cikin Bani Kinana aka zaɓi Ƙuraishawa. Daga cikin Ƙuraishawa aka zaɓi wata jama'a wacce ake kiranta Bani Hashim. Manzo Allah ce ni kuma daga cikinsu aka zaɓe ni. Imam Turmudi zai ce wannan hadisi ingantaccen hadisi ne. Sannan a wani hadisin Abdullahi ɗan Umar wanda Imamu Tabari ya kawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna Allah ta'ala tara khalqahu faqtara minhum bani Adam." Ubangiji da ya tara halitta gabaki ɗaya sai ya zaɓi ‘'ya'yan Annabi Adam. Daga cikin ‘'ya'yan bani Adam sai ya zaɓi sun maktara bani Adam minhum sun maktara al-Arab. Sai Ubangiji ya zaɓi Larabawa saboda daga cikinsu Annabi alaihi salatu wassalamu ya fito. Sun maktara al-Arab faktara minhum Quraishan. Da Ubangiji ya zaɓi Quraishawa sai ya zaɓi Larabawa, da ya zaɓi Laraba sai ya zaɓi Quraishawa a cikinsu. Sun maktara Quraishan faktara minhum bani Hashim. Da Ubangiji ya zaɓi Quraishawa sai ya zaɓi Bani Hashim kuma daga cikin Quraishawa. Sun maktara bani Hashim faktarani minhum. Da Ubangiji ya zaɓi Bani Hashim, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to sai Allah ya zaɓe ni ni kuma daga cikin Bani Hashim.
Falam azal, manzo Allah ya ce ban gushe ba. Khiyaran min khiyarin min khiyarin. Yace ni zaɓaɓɓe ne daga cikin waɗanda Ubangiji ya zaɓe su. Shi yasa ake kiransa Muhammadul Mukhtar. Shi yasa ake kiran shi Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. A nan sai manzo Allah ya ce ala man ahabbal araba fa bi hubbi ahabbahum wa man afgada al araba fa bi bugudi afgadahum. Ku saurara, this is an public announcement. Wanda ke son Larabawa ko zai so Laraba to ya so su danni, wanda kuma ke zai ƙi su, ma'ana in ya ƙi su ya ƙi ni ne. Shine ma'anar hadisin sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine nasaba ta annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda nasaba ce tsarkakakkiya, nasaba ce kyakkyawar nasaba, nasaba ce da babu wata nasabar da ta wuce wannan nasaba. Ga Alƙur'ani ya ce wa taqallubaka fi sajidina. Abdullahi dan Abbas ya ce min nabiyyin ila nabiyyin hatta akrastuka nabiyya. Saboda haka iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyaye ne tsarkaka, iyaye ne ma'abota tsarki. Ubangiji madaukakin sarki, Annabi alaihi salatu wassalam ya sake cewa inna Allaha khalaqal khalqa faj'alani min khairihim min khairi qarnihim summa takayyara alqaba'ila faj'alani min khairi qabilatin summa takayyara albuyuta faj'alani min khairi buyutihim fa ana khairihim nafsan wa khairihim baitan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi ‘ya'yan Adamu, da ya zaɓi halittu ga baki ɗaya, manzo Allah ya ce sai ya zaɓe ni, sai ya zaɓi ƙabilata, ita ce Bani Hashim. Sai Ubangiji ya zaɓi tashi zaɓen gidaje, ya zaɓi gidaje, amma sai ya zaɓa gidan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine min khairi buyutihim, ya fi kowane gida daraja, ya fi kowane gida girma, ya fi kowane gida martaba a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Manzo Allah ce fa ana khairihim nafsan wa khairihim baitan. Na fi su tsarki na jiki, kuma gidanmu ya fi gidan kowa sallallahu alaihi wasallam. Gidan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya fi gidan kowane mutum ne. Wannan Alƙur'ani ya ce wata ƙallubuka fi sajidina. Muna maimaita wannan aya saboda mai karatu ya sani cewa Annabi alaihi salatu wassalamu iyayensa bayin Allah ne, waliyai ne, waɗanda suke da kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Ya ishe ka ishara sunan mahaifinsa Abdullahi, kuma tun kafin zuwan addinin Musulunci. Shine Alƙur'ani Allah ya ba su da wannan wa taqallubaka fi sajidin. Sayyida Aminatu bintu Wahab, Allah ya ƙara mata yarda, yadda mahaifiyar Annabi alaihi salatu wassalamu, mahaifiyar Sayyidi Abdullahi, inda ta nemo ta yadda ya gaya mata kamar abin da muka faɗi baya. Uridu minki an takhduba li imra'atan zata hasanin wa jamalin wa baha'in wa kamalin wa hasabin wa nasabi alin. Dukkan wannan sifa sai da Sayyida Aminatu bintu Wahabin ta hada. Zati hasanin wa jamalin wa baha'in wa kamalin wa hasabin wa nasabi alin. Ta haɗa su. Saboda girmanta ba a taɓa samun wata mata wacce ta zo da irin abin da Sayyida Aminatu bintu Wahabin ta zo da shi ba. Shine malam yana magana na girmama ta da yabanta alaiha salatu wassalamu. Yana cewa fahani'an bihi li Aminata al-fadlu allazi shurrifat bihi Hawwa'u. Man li Hawwa annaha hamalat Ahmad aw annahu bihi annaha bihi nufasa'u. Yawma nalat bi wad'i ibnatu Wahabin min fakharin ma lam tanatu an-nisa'u. Inji Malam Busiri Sharafuddini Muhammad bin Sa'id al-Busiri yake cewa fahani an bihi li Aminatul fadli allazi shurrifat bihi Hawwa'u. Man li Hawwa'a annaha hamalat Ahmad aw annaha bihi nufasa'u.
Yawma nalat bi wadhi ibnatu Wahabin min fakarin ma lan tanatul nisa'u. Sayyida Aminatu bint Wahabin ta samu wata daraja wanda Sayyida Hawwa'u bata samu wannan darajar ba, domin Sayyida Aminatu ita ce ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aminatu bint Wahabin. Kuma ita Sayyida Aminatu bint Wahabin ta samu wani abin alfahari wanda matan duniya gabaki ɗaya ba samu ba. Ita ce ya ce wa atat qaumaha bi afdala mimma hamalat qablu Maryamul Azra'u. Ita ce ta zo da ɗan da Sayyida Maryam ba ta zo da irin wannan ɗa ba. Kaga Annabi Isa yana da daraja, yana da kima, alaihi salatu wasalam wa ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Amma darajar manzo Allah ta fi darajar dukkan annabawa gabaki ɗaya. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'din. So da haka wa'atat qaumaha bi afdala mimma hamalat qablu Maryam al-Azra. Ta zo wa jama'arta da ɗa na abin mamaki wanda sai da Maryam bata zo da irin wannan ɗa ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tsarkinsa tsarki ne babba, girman shi girma ne da ya kai isa matuƙa a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To sai Alƙur'ani, Ubangiji Maɗaukakin sarki ya ja kunne wajen yin wata magana wacce za ta zamanto cutarwa a gare ka akan sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam, janibin manzon Allah. Abin a girmama iyayen Annabi ababen girmamawa ne su. Ubangiji ce, bismillahir rahmanir rahim, rusulan mubashshirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi allahi hujjatan ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Ubangiji ya sake cewa wa ataina minhum kitab min wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka min nazir. Waɗannan mutanen Makka Allah ke magana a kansu. Ubangiji ya sake maganan cewa yunziru qauman ma atahum min nazirin min qablika la'allahum yazakkarun. Sana Alqur'ani Ubangiji ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahliha zalimun. Ubangiji madaukakin sarki ma'abocin adalci ne da girmamawa. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wannan duka hujjoji ne na cewa iyayen Annabi alaihi salatu wassalamu gabaki ɗayansu tsarkaka ne, masu bin Allah ne, masu ibadar Ubangiji ne akan milla ta iyayensu Annabi Ismail alaihi salatu wassalamu. Saboda haka wannan shiri namu na Hannunka Mai Sanda ya ga cewa yau ya kamata ya yi magana akan abin da ya shafi tsarki da kuma nasba ta Annabi alaihi salatu wassalamu. Manzala sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji maɗaukakin sarki ya fifita shi da fifitawar da bai yi wa sauran halittu gaba ɗaya ba, wanda kamar yadda muka kawo a baya, Ubangiji maɗaukakin sarki ya zaɓe waɗannan nasba ta Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi domin ya ɗaukaka ambatan shi, domin ya girmama shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa'annan bayin Allah, Sayyidina Abdullahi, Sayyidina Abdul Muttalibi, Sayyidina Imam Hashim, Sayyidina Abdi Manafin, Sayyidina Qusayyi, Sayyidina Kilabin, Sayyidina Murrata, Sayyidina Lahabin, Sayyidina Galibin, Sayyidina Fihirin, Sayyidina Malikin, Sayyidina Nuzari, Sayyidina Ma'adi alaihimu salatu wassalamu, kakanni ne daga cikin kakanni na Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wanda wannan nasaba da ta taso, wanda ya faɗa cewa Annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya faɗa wa tuqallubuka fi sajidina. Abdullahi dan Abbas ya ce min nabiyyin ila nabiyyin hatta akartuka nabiyya. Iyaye ne masu tsarki kuma iyaye ne ababai na girmamawa alaihi salatu wassalam. Sannan babu wani zamani lam tazar fi da ma'iril kauni tuktaru lakal ummahat wal aba'u. Ba wani zamani da wani ya zauna a cikin zamanin Idan har ya zamanto keɓaɓɓe da darajarsa, to sai Allah ya zaɓe wanda ya fi kowa bin Ubangiji wajen bauta, bin Ubangiji wajen tsantseni, bin Ubangiji wajen kamala da baha'i, sai Ubangiji ya zaɓa ya zama wannan shine yake ɗauke da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam bacin annabawa. Duk zamani in ba annabi ke ɗauke da shi ba, kamar yadda Annabi Adamu alaihi salatu wasalam ya ɗauki wannan haske. Kuma shi wannan haske ƙarar Alƙur'ani Allah ya yi magana a kan shi. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna min alkitabi wa yafu an kasirin qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah yana maganan hasken annabi ne sallallahu alaihi wasallam. So da haka shi Annabi Adamu alaihi salatu wasalamu shi aka fara sa wannan haske. Wannan haske koma jikin Annabi Shisu alaihi salatu wasalamu har izuwa inda ya gangaro kan Annabi Nuhu, shine Adamu Sani alaihi salatu wasalamu, wanda Abbasu ɗan Abdulmuɗallibi alaihi salatu wasalamu ya yabi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da irin wannan yabo da yake gaya mishi akan maganar wannan haske nashi. Saboda haka har inda wannan haske ya gangaro jikin Sayyidina Abdulmuɗallibi, har inda ya gangaro jikin Sayyidina Abdullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance bayan wafatin mahaifinsa, manzo Allah yana ziyararsa, ya ziyarce shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Sayyidina Abdullahi alaihi salatu wassalam, daga cikin irin girmamawa da Allah ya yi mishi, lokacin da aka haife shi, mahaifinsa ya fanshe shi da raƙumi 100. Waɗannan raƙuma ba raƙumi na wasa ba, jajayen raƙumi, wanda misali in an ce a yau ne kuɗin ba ƙaramin kuɗi ba ne, wanda har ana masa inkiya, wata ma ta neme shi sai da ta ce ka alayya wa laka mithlu ma fudita bihi min al-ibl. Sannan Abdullahi ce ammal haramu fal mamatu dunahu wal hillu la jalla fa astabinahu wal hurru yahmi irdahu wa dinahu fa kaifa bil amri alladhi tabghinahu. Wannan kalma daga bakin Sayyidina Abdullahi ta fito. Da wata mata ta neme shi da sha'ani na wasa, ya ce a'a, ya ce mu ba ma wannan abu. Ya ce shi haram bai girma balle a ce ban san menene shi ba. Wannan lokaci ba a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan lokaci ana zamanul fatrati, domin tsakanin Annabi Isa ne ya ɗauke shi zuwa sama zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sai na Abdullahi ke wannan kalma, amma haramu fal mamatu dunahu wal hilu la jalla fa astabinahu wal hurru yahmi irdahu wa dinahu. Wannan shine mahallu shakir. Wal hurru yahmi irdahu wa dinahu. Sannan Abdullahi ya ce a'a, duk ɗa nagari duk inda yake yana kiyaye mutuncin shi da addinin shi. A nan ne malamai suka gane cewa ashe addini yana tafiya da mutunci ne kafaɗa da kafaɗa. Addini yana kare mutunci. Duk ɗa nagari kuma yana kiyaye mutuncinsa, yana kiyaye addininsa. So da haka da addini da mutunci suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. So da haka idan ka ga a magana ta zo ko wani abu ya fito wanda bai shafi mutunci ba, to ba sunansa musulunci ba, shi musulunci yana kiyaye mutunci da addini. Saboda haka Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tsarkinsa ya kai tsarki, girmansa ya kai girma, daraja shi ta kai daraja, alaihi salatu wassalamu. Da fatan Ubangiji maɗaukakin sarki ya maimaita mana, ya kai mu wani sati, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da fatan wannan shiri namu na Hannunka Mai Sanda, wanda muke magana a wannan lokaci da mutanen kusan duniya ga baki ɗaya, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya maimaita mana albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Salamu alaikum.